Shine wanda mutum kan iya shiga cikinsa. Ajali shine mutum kan iya shiga. Misali, mutum zai tsallaka hanya sai babur ya buge shi, wal iyadu billah, sai kuma ya mutu. To wannan ajali kenan. Wato kaman ajalinsa daidai nan ne sai ya dawo mashi da shi baya. Kila zai ƙara shekara 10 nan gaba, sai ya zo ya kiɗe shi. Ajalin musamman. To shi yasa sai a ce to shikenan yanzu ka ba da diya. Inda gangan ne kuma a rama mishi. Yani shi kawai. Inda gangan ne a rama mishi, ba da gangan ba ne a ba da diya, ko sun ƴan uwanshi sun yafe sai a ba da diya, sai su ji sauƙin rayuwa. An lura? Akwai ajalan musamman wanda yake in an kai shi kuma an tashi kenan. Shi ne wanda mutum zai shekaru yana kwance ko wani abu mai kama da haka. Bari in ba ku misali da za ku gane. Idan muka cika, kun san fitilar ƙwai wanda ake sa maka kananzir? In aka cika ta, aka kunna ta kamar ƙarfe 6 na safe, za ta kai ƙarfe nawa? Ƙarfe 6 na dare na maraice aka cika ta, za ta kai ƙarfe nawa? Za ta kai har safe ko? Za ta kai har safe. To, idan muka aje ta nan tsakar gida, nan wurin, sai wajen ƙarfe 12 dare sai iska ya taso da ruwa, sai mi? Sai aka yi ruwa sai ta mutu, da iska da ruwa suka kashe ta. To kun ga ajalan da ajalan musamman. Ajalan musamman zuwa safe, ajalan kuma yanzu an jawo shi kusa. Wani da ya kun fahimta? Yau to shi ne. Ajali kala biyu ne. Ajalin da wani zai iya shiga ciki da ajalin da ba mai hannu a ciki. To shi ne. To bari mu samu wurin kwana ko? Wa qawluhu fi anfusihim imma zarfun zarf, wannan nahawu ne. Zarf, wato abin nan zarfu makan, zarfu zaman, ko ana faɗa haka nan. Na mai manta da shi. Wal ma'ana huwa awla yatafakkaru fi halil khalwati. Ba za ku iya keɓewa ne ku kaɗai ba ku yi tunani fi halil khalwa kenan kaɗai. Li'anna fi tilka al-hal yatamakkaru al-insanu min nafsi, lokacin ne mutum ke da iko akan kansa, kamar da daddare musamman. Baka zuwa ko ina, baka jin wani zai maka sallah ba, kai ma baka zuwa gidan kowa. To ba haka zanna kai tunani ba da kanka, kai kashin kanka. Shi yasa ake son sallar dare da afkar na dare da sauransu, saboda lokacin nutsuwa ne, sannan mutum ke dawowa cikin hayyacinsa. لأن في تلك الحال يتمكن الإنسان من نفسه ويحضره ذهنه، hankalinsa ke dawowa jikinsa, wa yastajimu daqati, ƙarfinsa yana haɗuwa wuri ɗaya, alfikiriya na tunani, ƙarfin tunaninsa yana dawowa. Aw muta'allaqu at-tafakkur, ko kuma ya sa shi a matsayin muta'allaq, shi ma daidai maganan nahwu ne. Fa yakunu al-ma'ana aw lam yatafakkaru fi amri anfusihim, ba sa gani al'amarin kawukan su, kaifa hiya makhluqa, yadda aka halicci rai, wa ma fiha, da abin da ke cikin ta, min diqqati, da wato ainihin abin da yake da zurfi, wal ihkami, da kyautatawa, fil bunyan, a wurin gininta, wal insijami, da kuma dacewa da abin da aka yi ta domin shi, baina a'dha'il badani, ta dace da gangan jiki, wa khalayahu, khalaya ƙwayoyin ginin ɗan adam, abin da ake cewa ƙwayoyin ginin jiki shine khalaya. An lura? Akwai ƙwayoyin jini, akwai ƙwayoyin tsoka, a kowane abu akwai ƙwayoyin shi, su ne suka haɗu ƙanana ƙanana ƙanana, suka haɗu suka gina mutum. An lura? Wannan khalaya ake ce musu, ƙwayoyin halitta. To ƙwayoyin, mu ce musu ƙwayoyin halitta, cells kenan, yawwa, exactly, cells, ƙwayoyin halittar mutum. Wa ansijatihi, tsokoki, ansija, tsokokin jiki. Allati lamma nazala asraruha tatajalla ma'a taqaddumil ulumi wa tatawwuriha. Allati lamma nazala asraruha, lokacin da Allah ya bayyana asirranta, tatajalla, abubuwa na ƙara fitowa fili, ma'a taqaddumul ulumi, da haɗuwan lokaci, zamani, wa ilimi yana ci gaba, ana ƙara samun bayani, wa tatawwurha, da ci gaban zamani, abin nan ilimi din. Wa qawluhu bil haqqi ay ligaya, bil haqqi wato da wata manufa, shine gaya wa hadaf, la batilan wa abathan, ba haka nan dan wasa ba. Allah bai halicci sammai da ƙasai dan wasa ba, ya yi su da gaya. Menene gayan? A san shi, a san shi, a yarda da shi, an lura ai, kuma da nuna iliminsa da hikimarsa da ƙudurarsa, sannan a ƙarshe kuma ya zo ya tafi da su.
To fa hadhihi al-aya tahussu ala tafakkuri. Wannan aya tana kwadaitarwa zuwa ga tunani, wato akidu ala darurati tadabburi, kuma suna nuna lalle ayi tadabburi fi khalqillahi ta'ala wa sun'ihi, a cikin halitta Allah da kuma iyawarsa. Wata qulu, tana cewa inna hadha tafakkura yusilu al-insana ila idraki hikmatillah, cewa irin wannan tunanin yana kai ga mutum ya idrakin hikimar Allah ta'ala, wanti ha'il wujudi ilaihi ta'ala, duk wani samuwa yakan tuke ne zuwa ga Allah madaukakin sarki. An lura ai. To mu yada zangon ko mu wuce? Eh, kamar wurin kwana muna dan tsawo ne ko mu kai can? Qala al-allama ko qawluhu ta'ala qul siru fil ardi fanzuru kayfa ba da al-khalq. Ku gani ya Allah ya fara halitta. Thumma Allah yanshi'u an-nash'ata al-akhirah, sannan kuma Allah ya yi wata sabuwar halitta din, ko kuma ya tashe su ranar kiyama. Inna Allah ala kulli shay'in qadir. Allah mai iko ne akan komai. Alqur'ani ya wadaci mutane malam. Alqur'ani ya wadaci kowa. Yawwa. Fassarar su tana nan wurin Ahlul Bait alaihi salam. Alqur'ani da fassarar sa daga wajen Ahlul Bait ta ishi kowa. Kowa. Qala al-allama at-Tabatabai rahimahullah. Allama Tabatabai Allah ji kansa. Eh, bawan Allah. Ya shekara sama da 50 yana neman ilimi. Har sai rashi talauci ya sanya yana cin bawon kankana. Ya je ya tattaro bawon kankana ya wanke ya ci. Wani lokaci ma sai ga kaman dai karatun dai ba ma zai yiwu ba kawai, ba a ba shi ganewa ba. Amma dai bai bari ba. Yana ta tayi. Bai ganewa amma bai bari ba. Ce shi ba ruwan shi, ibada yake. Shi ibada yake, ba yana so ya gane ya gane da wani ba ne, yana so shi ya gane ya bauta ma Allah ne. Yayi ta yi, ya dukufa, yayi ta yi, yayi ta yi, kawai sai Allah ran nan ya buɗe masa ƙofan ilimin, sai gashi ya zama malamin malamai. Ya zama allama. Ta inda yake tafsirinsa har yanzu ba wanda ya doki tafsirinsa. Tafsiri ne fiqihi, falsafi, ruwa'i, adabi, tarihi, yani ai usuli, balagi, wane ne da sauransu, nahawi, komi ake nema yana nan ciki. Eh, jawful fara kenan. Eh, komi yana nan ciki. Ka gani. To haka Allah ya buɗa mishi. Ya ce ya samu mata ta kirki. Sai ta riga shi rasuwa. Kullum sai ya je ziyararta. Har ya bar duniya kullum sai ya je ya ziyarce ta. Kulla yaumin wajibi ne kawai, yadda sallah ta zama wajibi haka ziyarar ta zama wajibi. Kullum sai ya je wurin kabarin ta ya yi mata addu'a. Saboda yadda suka zauna ta taimaka mishi. Yace tana da haƙƙi a kaina. Eh. To ka gani irin wannan mata ake so. Ko da irin wannan mijin. Ana son irin wannan mijin mai cika alƙawari. Shi ne. Al'aya amrun lin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan aya tana umarnin manzon Allah ne mai tsaya da aminci an yukhadibahum, ya magana da su bima yutimma bihi alhujjatu alaihim, abin da zai cika musu hujja. Fa yurshiduhum, ya shiryar da su ila sairi fil ardi, su tafi a doron ƙasa, liyanzuru ila kayfiyati bada'il khalqi, su ga ya Allah ya fara halitta, wa insha'ihim ala ikhtilafi taba'i, da yadda Allah ya fare su bambancin ɗabi'unsu da al'adunsu. Eh, bambancin ɗabi'u shi kanshi wannan wani abu ne. Duk cikan mu mutane ne, amma aka kawo abincin wasu baka iya ci, kai ma abincin ka wani bai iya ci. Kaga ɗaba'i'u kenan, bambancin ɗaba'i'u shi ne. Wa tafawuti alwanihim, da kuma bambancin tafawutin launinsu, wa ashkalihim, da kamanninsu. Launi ba yanzu mu duk baƙaƙe ne ba, to kowane baƙi akwai bambanci tsakanin ɗayan da ɗayan. Yanzu ka kalli wannan ganyen itacen, in ka kalli wannan ganye, wannan ƴan ganyayyakin, in ka kalli inabi can, in ka kalli rumman da ke nan da ɓaure da sauransu, kawai sai ka gano bambanci tsakanin tsanwan wannan da tsanwan wannan. Ba tsanwa ba ne iri ɗaya duka. Wani mai haske, wani mai duhu, wani ya ciza, wani haka yake. Ne, wani gwani ne wannan. To haka tsakanin mutane.
In ka ga Larabawa, kaga wani mai haske, wani mai ɗan duhu duhu, wani mai jaja jaja, wani mai kaza, kowa da irinsa. Sannan kuma kowa shi kaɗai ne a duniya. Genotypes ɗinsa, bayanansa na ƙwayoyin halitta su shi kaɗai ne a duk duniya, shi kaɗai ne. An lura ai. Amirul Mu'minin na cewa ku kula da kawo kanku, ba fa mutane ba ne da yawa, mutum ɗaya ne. In ta zuro hannu kuma shi za ta ɗauka. Nan kawai zai zuro hannu sai ɗauke mutum. Shi kenan. To shi ne wa ashkalihim da shakal ɗinsu, kamanninsu, fuskokinsu. Ka kalli fuskar kowa za ka ga daban take da ta wani. Ka saurari sautin kowa za ka ga daban yake da na wani. Sautin kowa da hatta ko da an ce wannan sautin yayi kama da na babansa, to sai an samu bambanci ko ƙaƙa. An lura ai. To haka yake. Haka Allah ta'ala yake da iko. To shi ne min gairi misalin sabiƙin, ba tare da ya kwaikwaya ba shi Allah ta'ala. Ba wani abu da aka yi can da ya gani ya kwaikwaya. Shi ne misalin sabiƙin. Wa hasrin ko abin da yake takaitacce, au tahdidin fi ardihim, ko kuma taƙaice adadin su. Wato ma'ana ya ce fa fihi dilala ala adami tahdidi fil qudra ilahiyya, wannan ya nuna Allah kudurarsa ba ta da iyaka. Wa hasrin aw tahdidin fi ardihim, ta inda yake baka iya kididdige yawan mutane da kalolinsu da ashkal ɗinsu da ɗabi'unsu, baka iya ba. Wannan ya nuna ƙudurar Allah ba ta da iyaka. Fa huwa yunshi'un nash'at al-akhirah kama ansha'a an-nash'at al-ula, sai zai tashi mutane a wata halitta ta gaba, duniyar gaba, kamar yadda ya ta farko. Qawluhu ta'ala afala yanzuruna ila al-ibili kayfa khuliqat wa ila as-sama'i kayfa rufi'at wa ila al-jibali kayfa nusibat wa ila al-ardi kayfa sutihat. Fa ha innaka tulahizu bi hadhihi al-ayati, yanzu ka ga gashi nan a cikin wannan ayoyi al-hathul akid, karfafawa mai yawa, ala nazari, bisa yin nazari, wa ta'ammuli, da lura, fil alamati wa zawahiri, a cikin alamomi da suka bayyana, ala ko allati zakartuha, wadda na ambata, lima fiha min dilala ala rububiyyati Allah ta'ala, wanda yake nuna rububiyan Allah cewa shine rabbu. Al misali ila al-ibili kayfa khuliqat, to in aka dinga maka bayani akan raƙumi, ya yake rayuwa, ya yake ɗabi'ansa, me yasa Allah ma ya ambace shi, da a loda mai kaya ya miƙe da su, ya tafi cikin sahara ya kwana 3 bai sha ruwa ba. In ana guguwa yana da wata 'yan leda cikin idon shi, sai sauko da ita, sai shi kenan ita ce gilashinsa, sai ya tafiya cikin guguwa kuma yana ganin hanya. In an gama kuma sai ya ɗage abin nan ɗinsa, ya ci ƙaya ya rayu, ba ta mai komi, kawai yana kararam yana ci cire ƙaya yana ci. An lura ai. To haka raƙumi yake, shi yana da asrar da yawa, nononsa magani ne, komi nasa magani ne, tun shi bai da cholesterol, shi raƙumi bai da cholesterol. Za a ci naman raƙumi a zanna lafiya, za a sha nonon raƙumi a warke a samu lafiya. Wata dabirihi li hadha al-kawn, yadda Allah ke tadabbirin wannan kaun din, al-muqtadi li luzumi ittikhadhihi rabban, wanda ya nuna wajibi a riƙe Allah a matsayin ubangiji, wa ibadatihi wahdahu, da bauta masa shi shi kadai. Wa min al-ma'lumi inna mujarrad al-mushahada laysa huwa al-matlub. Yawa kuma sanannen abu ne, ba wai kawai ka daga kanka ka kalli sama ko ka kalli raƙumi shine kawai ake nema ba, shi kawai ake kallo ba. Wa innamal matlub mushahadatu tafakkurin wa tadabbur, ka kalla kai tunani, inda hali ma kai bincike ko ta ta'aqqabuha, wanda zaka bibiyi wannan abun, ta ta'aqqabuha ma'rifatun kauniya, wanda yake wato sanin kaun duniya kenan, kaun bi munshi hadhihi zawahiri wa mudabbirha, wanda ya samar da wa'annan zawahir. Zawahir abubuwa daban-daban, kamar hadari zahira ne, kamar iska zahira ne, kamar rana zahira ne, zawahir kauniya, abubuwan da suke cikin samai da ƙasa. Wa mudabbiruha, mai tafiyar da ita. Wa huwa ma yusamma inda al-falasifa al-islamiyyin, shine ake ce yan masu falsafan musulunci, shine al-istidlal al-ayawi, kafa hujja da aya, kafa dalili da aya. Wa huwa al-istidlalu, shi Allama Tabatabai Allah ya bashi wannan fanni, ya kware da falsafa, filosof ne.
Wa huwa al-istidlal bil aya ala dhiha, a fassara aya bisa iri-irinta, a ɗauko wannan haɗa da wannan, ala dhiha. Wa bil athar ala mu'athiri, sannan sawu akan mai sawu. In kaga sawu zaka ce wannan nawa ne. Yanzu kaga in ka sawun mutum a ƙasa sai ka ce wannan sawun akuya ne, me yake nunawa? Yau mutum ya wuce. In kaga sawun akuya ba, ko kaga na barewa, ko kaga sawun kura, ko sawun mage, ai zaka iya ganewa. To me yake nunawa? Mu'assir. To tun da kau haka nan ne, idan mun ga sama to akwai wanda ya sama. Sawu na yin kansa, kuma dole akwai wanda ya taka ƙasa muka ga sawu. To dole akwai wanda ya sama. Mun ga rana akwai wanda ya rana, yana nan. Mun ga komai muka gani akwai wanda ya yi. Saboda me? Ala zihi, ga wanda ya yi abu, wanda ya samar da abu. To shine wa ghairi zalika min al-ayati, wasu daban-daban daga cikin ayoyi. Na jin nan za mu yi da zango insha Allah. Afo masu program sai dai su mana uzuri, da yake dai matsalan daga gare ni ne, na manta ne kwata-kwata abin ya ɗauke. Bismillahir rahmanir rahim. Wal ana qad asbaha amiral mu'minina. Yanzu Mansur ya zama shine amirul mu'minina. Tujubalahul amwalu, ana karɓo masa kuɗaɗe. Jibaya, karɓar kuɗi, collections shine jibaya, collection. Tujubalahu, ana collection al amwal, dukiyoyi, mina sharqi wal garbi, gabar da yamma, saboda faɗin mamlakarsa. Wa'auda fi khaza'inihi, ya zuba a cikin taskokin shi ko bankinsa ma ya kafi liddaula 10 sinin, zai iya tafiyar da gwamnati shekara 10 ba tare da ya bukatu saboda dukiya. Shekara 10. Ba da an kana la yajidu dirhaman wahidan, a lokacin da yake fafutuka bai da ko kwabo ɗaya. Wata huɗu bihi alafu min al-junud, ga rundunoni dubbai suna zagaye da shi. Ba da an kana ya qata'ul masafil ba'ida, bayan da sai yayi tafiya nesa, wahadahu shi kadai, khaifan yana jin tsoro. Fa huwa bi hukumil gariza nafsiya, sannan Allah ya halicce shi da gariza nafsiya, wata ɗabi'a a cikin ransa. Ya shuhhu bima utiya, mutum ne mai tsananin ƙwauro da ruwa, hatta ala nafsi, hakan sama raina maka. Akwai mutane irin wannan har yanzu akwai su. Akwai mutane, akwai wani wanda aka sai da ‘ya'yan shi, suka sai da ‘yan maraƙar shi, suka yi mai ɗinki, saboda ya zuwa masallacin juma'a ba ya banban da mutane. Sai suka yi shawara, sai suka ɗauki ‘yan maraƙa suka sai da, suka shadda mai kyau aka yi mai ɗinki, ya ta murna kuwa. Ranar da ya je ƙirga ‘yan, sai ga ina wannan ‘yan maraƙa, sai aka ce ai baba ita ce aka yi maka, sai da ya so maraƙa shi. Akwai wasu mutane haka suke, shahihu ake ce masa. Wannan mata shi ta sha wuya. Yana da shi amma dai hakansa ma ne marowa. Sai ya mutu sai a ga abubuwa sun taru ga suna. Akwai su, akwai su, gaskiya akwai su. Su dai suna da ƙwauro, ƙwauro a kansu, ƙwauro ga matansu, matansu na shan wahala. A'a, kada Allah haɗa ku da su. To shi ne ya ce bima uti hatta ala nafsi, yana makan ruwa. Fa kana yarqa'u thiyabahu, a haka yana ba wai ba dan zuhudu ba ko dan gudun duniya, a haka Allah ya halice shi kawai, shi marwaci ne. Fa kana yarqa'u thiyabahu, yana sa zare da allura ɗinki rigar sa kada ya ba wani a bashi koda biyadi, wa yuhasibu ala daniki, sannan in anini ya bace sai ka biya. An san daniku? Anini. Wa san anini? Ba wanda ya san anini. Mu mun riske shi muna ƙanana, amma ba ana kashewa ba gaskiya. An gama kashe anini muka zo, sai kwabo da ɗari muka sani. Anini za ku gan shi da babbar huda, ɗan ƙarfe ɗan ƙarami mai babbar huda, ɗan ƙanƙani haka, kaman haka zagaye, ba bai da nauyi. Ana ce mashi anini da Hausa kenan. Ba bai da nauyi haka, kamar sanholo ne. Anini kaza, sai a ce anini kaza. Daga baya kwabo, a sisin kwabo daga baya zo.
Sisin kwabo 100 kenan. Eh, sisin kwabo 100. Yawwa, kwabo ya zo sai sisin kwabo. An lura, sai taro. Ko? Yawwa, daga taro kuma sai sisi. Daga sisi sai sule. Daga sule sai fataka. Sule 2 da sisi. Dala kenan. Eh, akwai dala, akwai nai. Eh, kwabo da 100 nai. Eh? Kwabo 2, kwabo 2, kwabo 3 taro, kwabo 6 sisi. An lura ai. Kwabo 12 sule, kwabo 20 dala, kwabo 25 fataka ake ce mata, 2 da sisi kenan. Guda biyu sule 5. To sai 'yar takardar ita ma akwai ta sule 5, akwai ta sule 5, akwai ta sule 10, akwai ta fan 1. Su kenan, su ne kuɗin. Kuma lalle ba cikinmu nan ba wanda zai kashe sule 5 a rana. Wannan sule 5 ba ka iya kashe ta a rana. Da cefanenka da komai ba zama za ka iya kashe sule 5. Sai dai in almubazzaranci za ka yi. Ah, to za ka je ka sai naman taro, cefanen kwabo 2. A cika maka jikan leda da nama him. Cefanen kuma sai ka tallabe ka kai gida. Akuya sule da taro. Duk baki ɗayan akuya sule da taro. Ƙaton rago wanda ake ja da kyar 2 da sisi. Kuma duk suna nan cikin sule 5. To ya za ka yi da sule 5 ka cinye ta? Na taɓa tsintan kai, Allahu akbar, yarinta. Ka gane? Ana awon gyaɗa, sannan ana sikeli a auna gyaɗa. Nan bakin sabo ƙofa. Ana aje sikeli sai a auna gyaɗan mutum sai a bashi sai ya kama hanyar gabansa. To shikenan wani ya sai da nasa ya zuba cikin kwalin mai zobe. An san taba mai zobe, kusan taba mai zobe ba ko? Cikin kwalin taba mai zobe sai ya zuba ya murɗe ya murɗe. Daɗa baran aljihu ya ba yana shikenan dai mu dai mun tsinta. Mu biyu muka tsinta. Ina jin kuɗin nan salalla ne sun kai 10. Duk noman shi ne na wannan shekarar. Muka zo ba mu iya kaiwa gida. Mun kai gida lalle akwai matsala. To yanzu ya za a yi? Sai muka ɗauki sule 1. Sai muka je muka sai halawa mai kwaran kwatsa. An san halawa mai kwaran kwatsa? Yau, ƙatuwa kamar girman hannu kwabo. Kwabo ka baka iya shanye ta ba. Muka je muka sayi madara ta jalale mai matsowa ɗin ya ƙarama. Yarinta muka kashe, muka suka ki kasuwa, sulan yi kasuwa. Sauran kuɗi ya za a yi? Sai muka ce mu je mu aje su. Aka je aka samu wuri inda wani abin azurur aka tona rami aka saka, aka sha, aka ce in an kashe wannan sai a zo a ɗauki wannan. Muka mance inda muka rufe shi. Shi ya rasa mu mun rasa. Ba sa. Allahu akbar. Yarinta. Ga abin ina ganin shi kaman jiya. Muka kashe, muka kashe, har muka gaji. Sule yake kasuwa. Yaro fa, mutane. To ya gaji ba. Allahu akbar. Eh? Abin nan naira 10 hajiya muke bani. In tafi gidan zan so mata kwai. In ci ko buhun gishiri da ƙyar ake ɗaure shi. Da naira 10. To ai guda 11 ko sule. Guda 11 sule. Nawa ke cikin naira? Sule 10. Kaga kwai 100 da kusan 120 kenan. Kusan kwai 120 kenan. Kwai 120 ya cika buhun gishiri za a ɗaure. In ɗauko ga kai in kawo. A zo a saida shi ahu ahu, kwabo da 100, kwabo da 100. Yanzu an ce naira 20, naira nawa ke? Kwai 30 da nawa? 250 kwai. To ka gani. Shi.
Shi yasa sai mu ce da ta fi daɗi. Eh, wanda suka san da sun san lalle da ta fi daɗi. Eh? Eh. Eh. To ka gani. Wallahi malam. Wallahi kai, Allahu akbar. Kace ko tuna bara bai ji daɗin bana ba. Ashe muna da rabon ganin wannan lokacin. Yanzu kwai wai ƙwara ɗaya 250. La hawla wala quwwata illa billah. To shi kenan. Nan fa nan baya baya fa 1980 wani abu. 1980 wani abu ko 84 ne? Bai kai ba, 84 3 ko 82. Duk ɗakunan gidanmu na kware su na rufi ₦80. Da katakon da kwanon. 80 wani abu. Muka je da Alhaji Gali yayana ya sai mana babur Suzuki mai kyau ₦40.
Kuɗin kwai ɗaya.
Kuɗin kwai dai shine kuɗin 21,000. To kaji. Kwai 21,000. Ok, mu gaggauta mu tashi ba su wannan ya ba su. To shine hatta urfa bihi, aka gano shi da wannan suna, ake ce mashi, aka yi mashi laƙabi da shi. Eh, sai a ce al-Mansuru Dawaniki, haka suke ce mashi. Ad-Dawaniki, aka yi mai laƙabi da wannan dani kuɗin. Mai hisabi akan anini. Wa yakunu fi hadarin min aqalli wahima, yana mutum ne mai wanda yake mai tsananin wato hazar. Hazar shine kaman ya zama curious. Me yake ce ma curious? Ina masu turanci? Mai curious? Mutum wanda bai aminta da kowa ba. Bai aminta, kaman jami'in tsaro. Jami'in tsaro yana sai ga yana waye-waye. Yana cikin sai ga yana waye-waye duk saboda bai aminta da kowa ba. Dan motsi kada zai motsa. Curious kenan. Fi hadarin fi aqalli wahima, duk wani abu wanda ko bisa zato ya takhayyalu biha zawal mulki, yana ganin cewa kamar za a yi masa juyin mulki ne. Fa hassanahu bisayfi, ya tsare mulkinsa da takobi. Waje ala bainahu bainal khatari suwaran, duk abin da zai zama masa hadari ya sa masa katanga, bango, sur, bango, katanga. Menene da me ya katange wannan? Min ashala'il abriya'i, kasusuwa, ashala, gababuwa na abriya wanda ba su ji ba su gani ba, wato kisa, ya kashe mutane ta inda kowa yana tsoron ya motsa shi ma wannan ya same shi. Wa baharan min ad-dima'i, da kogin jini, allati harrama Allah iraqata, wanda Allah ya haramta a zubar. To shi ya shekar da wannan saboda mulkin shi ya zauna lafiya. An lura ai. Wa qad takhadha dabiban nasraniyan, yana kuma da likita kirista, yasta'inu bihi ala qatl man la yawaddu an yatazahara fi qatlihi, wanda bai so a san shi ya kashe shi, to sai wannan likitan ya taimaka masa wurin kashe mutuma. Eh, man la yawaddu, wanda baya son an yi tazahara ya bayyana fi qatlihi, shi ya kashe shi. Fakana yadussu summa bidawa, sai ya sa dafi a cikin magani. Fa hadha al-khasib an-nasrani, wannan likita nasarani kirista, kana zindiqan, zindiki ne. Zindiki shine wanda ke bayyanar da imani yana ɓoye kafirci, shine zindiki. Mu'attilan, wanda yake cewa ba Allah. Akwai wata ƙungiya mu'attila wanda suke cewa babu Allah. Mu'attil la yubali biman qatala, bai damu da wanda ya kashe mutum da bai san akwai Allah, bai san akwai lahira ba. Arsala ilaihi Mansur ya murhu, sai Mansur ya aika masa yana umarninsa bi an ya katula Muhammad bin Abi al-Abbas, ya kashe Muhammad dan Abil Abbas. Fattakhadha summan, sai yayi guba, qatilan, mai kisa nan da nan. Thumma tazara illatan tahaddusu bihi, ya ta sauraren ko mura yayi. Fa wajada Muhammad harara, sai Muhammad jikinsa yayi zafi. Fa qala lahu al-khasibu, sai khasibu ya ce masa, shi wannan likita, khuf sharbata dawa'i, ai ya kamata ka sha magani ne. Fa qala, ce hayyi'aha, shirya mana maganin, tattaro mani shi. Fa hayya'a lahu, ya tattaro masa maganin.
Waja'ala fiha zalika suma, ya zuba wannan guba, thumma saqahu min ha, ya shayar da shi. Fa kutibat ko fa katabat ummuhu tukhbiru al-Mansur, sai mahaifiyar shi ta rubuta tana ce, tana kuka ga Mansur, ya ce ga abin da wannan banasaran yayi, ya kashe mata da. Fa amara bi darb al-khasib 30 da sauran, sai ce a kawo likitan, aka yi mai bulala 30 khafifatan, sama sama. Wasa janahu, aka sa shi gidan yari, tuma da sai aka sake shi, wa dahu 300 dirhami, aka ba shi dirhami 300. Wa hadhihi diyatul qatili fi shar'il Mansur, wannan kuma ita ce diya wanda aka kashe a cikin shari'ar Mansur. To kaji fa, wannan shine zalunci, ainihin zalunci kenan. Wa hunaka naw'un akhar min alwan al'azabi, akwai kuma wani launin na azaba, alladhi kana yu'adhibu biha, wanda yake mutane azaba da su, min waqa'in man waqa'a tahta qabdatihi, wanda ya fada ƙarƙashin danƙarsa, in ya danƙi mutum. Wa huwa wad'ul ahya'i fil bina'i, shine a sa masu rai a cikin gini. Fa huwa itlalul hashimiyyati wa bagad atlalul hashimiyyati, faƙaƙe, faƙo, atlal faƙaƙe, an san faƙo? Yau to shi inda ciyawa ba ta tsirowa nan ne faƙo. Alhashimiyyati wa Bagadad, wajen ɓangaren Hashimiyya da kuma Bagadad, ko kuma su wa'annan wuraren adalal ɗin alhashimiyya da kuma ita kanta Bagadad. Law tamakkana min al-ifsahi, da za a tambaye su su yi magana an shay'in, a ce su faɗi wani abu, lakana awwala shay'in tafsahu anhu, farkon abin da atlal hashimiyya wa Bagdad za su faɗa anhu ga Mansur, hiya jusasul abriya alladhina dakhalu fi butuniha bidun jurm, gawakin mutane innocent, shine abriya, wanda suka shiga ƙarƙashin ƙasa biduni jurmin, ba tare da sun yi laifin komai ba. Wa inda Allahi tajtami'ul khusuma, su rigima dai gaban Allah za su haɗu baki ɗaya. To da za a tambayi wannan atlal din, faƙaƙe na Hashimiyya da kuma Baghdad, a ce me ko ya za ku, wace irin magana za su ci, cikin mana akwai mutane wanda ba su ji ba su gani ba, an karkashe su saboda mulki, sai dai kuma bai dawo mulkin ya tafi. Walaqad sulibatir rahmatu min qalbihi, Allah ya zara rahama daga zuciyarsa. Wala ya'rifu laha fihi mawdu'an, bai wato rahama bata san wurin zama a cikin zuciyarsa ba. Kaman Buhari ko Abacha. Ai mu dai a wurin mu wannan su ne da ƴan Rufa'i da Ganduje, mu wannan su ne babban misali a wannan zamanin, da Burtai. La ta'rifu rahmatu, rahama bata san hanya cikin zuciyarsu ba. Wa kana yaqifu amama al-mashahid al-muhzina, yakan tsaya akan irin wa'annan mashahid din, yana kallo ana yi, al-muhzina, masu bakanta rai. Mawqifa rajulin la tu'limuhu manazirul bu'us, yana kallo kuma wannan abun wanda yake kallo na bu'us, tsanani, ba ta damunsa. La tu'limuhu, ba ta masa radadi, aw tuz'ijuhu, ko ta sa ya ji wani abu cikin jikinsa. Mawaqifu shaqa, abubuwa ne wanda mutum kan taɓi ko da ganin su balle ya sa ai, amma shi ya sa ai. Yamurru mawkibuhu inda ma arada al-hajja bibnat Abdullah ibn al-Hasan alaihi salam. Lokacin da maukibinsa, maukibi shine tawaga, tawagarsa za su je haji, sai suka wuce da diyar Abdullahi dan Hasan alaihi salam, Imam Hasan alaihi salam, diyar shi ibn al-Hasan. Wa kana abuha ta asari. Kun san akwai Hasan ibn al-Hasan, yawwa, akwai shi Hasan na farko, akwai kuma ɗansa Hasan. To ɗansa Hasan ɗin, to diyar shi. Wa kana abuha ta asari, babanta na nan ciki ya kama shi ya tsare. Wa qad hamala ma'a man humila ma'a man humila min al-alawi, an kwashe su tare da duk wanda aka kwasa Alawiyawa, jikokin Ali. Fa'aradat isti'tafahu, ta nufin ta dan lallashe shi, isti'taf lallashi, isti'tafahu lallashinsa, war rifqi bi hali abiha, ko a tausaya ma halin babanta. Fa ansha'at, sai ta fara ta ce: irham kabiran sinnuhu mutahaddim fisijin baina salasilin wa quyudi. Ka tausaya ma mai girman shekaru, almutahaddim, wanda yake ya ruguje, ma'ana ya tashi aiki. Almutahaddimu, shekaru sun kai masa, ya tashi aiki, ba abin da zai iya yi.
Isijin yana cikin gidan yari, baina salasilin wa quyudi, ga bari an daure shi, ga kuma sarka an rataya ga wuya. Warham sigara bani yazidin innahum yutumu lifaqadika la lifaqad yazidi. Sannan kuma kai rahama ga ƙananan ƴaƴa na bani yazid, innahum yutumu, duk sun zama marayu. Lifaqadika saboda rashin ka kai shi mahaifi kenan. La lifaqad yazid, ba dan rashin yazid ba. San me take nufi da wannan yazid, wa take nufi da wannan yazidin ba. In jutta bir rahimil qaribati bainana ma jadduna min jaddikum bi ba'id. In jutta, in kai mana alfarma, an lura, in kai mana alfarma bir rahim saboda zumunci. Shi jikan Abdullahi ibn Abbas ne ko? Yawwa, kaga jikan Abbas ne, Abbas kuma amin manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Kaga akwai dangantaka tsakanin su ta fuskacin iyaye. Kin ce in jutta bir rahim, in kai mana alfarma saboda wannan rahim zumunta, alqaribata dake kusa kusa da mu, bainana tsakanin mu, ma jadduna min jaddikum bi ba'id, kakanmu da kakanku abu ɗaya ne, ba nesa suke ba. Fa kana jawabul Mansur, me ya ce mata da ya ji wannan baitukan? Sai ya ce afkartinihi, oh kin tuna mani shi. Haka wai ce azkartini, kin tuna mani shi, ya mamance da shi. Kuma amara bihi, sannan sai ya umarni fa uhdira, sai aka saukar da shi. Da yana gida ƙasa ƙasa ta ɗaya, sai aka ƙara da shi ƙasa ta biyu. Fa uhdira fil mudbaqi, sai aka sa shi ƙasa ta biyu can ƙarƙashin ƙasa. Wa kana akhirul ahdi bi, ƙarshen rayuwarsa kenan. Da ana ganin shi nan fili, sai aka maida shi ƙasa. Gidan ƙasa yake, sai aka ƙara ƙasa da shi. Gidan ƙasan hawa hawa ne. Wannan akwai rahama tare da shi. Hadhihi suratun min jawril Mansur, wannan shine sura hoto na zaluncin Mansur wa qasawati da bushewar zuciyarsa. Walam ta'atifu atifatur rahimi, tausayi irin na zumunta ba ruwan shi da shi. Walam tadahu al-insaniya, yan adamtaka ba ta damu da shi. Ila rahmati, yaji tausayi bi hadhihi al-miskinati, wannan baiwar Allah. Walam yuraqib al-qurba, bai kuma ila akari da zumuncin da ke tsakanin su ba. Wa hurmatin nasabi, da dangantakar da ke tsakanin su. Wa zillu mawqifaha bayna yadayhi, da ta zo ta kaskantar da kanta gaban shi. Wa kaifa yu'limu ko yu'ammilu kai minhu, wa kaifa yu'ammalu minhu al-aqaf, yadda ake fatan a samu tausasawa ala ahli baiti, bisa ahli baiti. Yanzuru ilaihim nazar al-khasm, yana kallon sa a matsayin abokan rigima. Mala qalbuhu alaihim hiqidan, cike zuciya take da hikidu, kulli kenan. Wa nafakha fi audajihi ghadaban, wannan hikidin ya sanya masa abin nan gadab, fushi fi audaji a ciki. Kusan mutum yana yi fushi yana faɗa, ja ka jijiyoyi sun tashi ko? To haka nan fi audajihi ghadaban, ya samar da fushi a cikin duk sanda zai magana akan Ahlul Bait sai jijiyoyi sun tashi. Dan duk sai an ga jijiyoyi ne manya manya saboda abin da ke cikin ransa. Kaman a ce ya ce ƙasa ta buɗe su shiga ya rufe. To sai za mu tashi ma'al Mansur wa Banil Hasan insha Allah. Karatu sai bayan sallah kenan ko? Insha Allah. To azumi ana sa ran ya zama